Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, setu waɗanda annan cikin birnin Yamai. To muna ba ku labarin kokowa wadda za a shirin yi ta gobe Tolak, inda ƙasa guda 14 waɗanda za su halarto a nan cikin birnin Yamai da ja sun zaka. Ana nan yanzu rana ɗaya aka jira, kuma rana gobe ne. In Allah ya kai mana Lady Sat ga wannan wata, za a fara wannan kwamɓala a nan cikin birnin Yamai. Kuma nan hili babba, hilin kokowa wadda aka kokowa gargajiya a ciki. Daga haka nan ne ita Antu wadda a ca Antu ministar, wadda a can ministar mace mai kamar maza, ta ce dukkan wani ɗan kallo wanda zai shiga to ya tabbatar da cewa nan wurin tirbin wurin manya nan ne za a biya kuɗi muraran jika 2 za a biya, wanda shike ya kama kai ne ya kammala girma. To babu shakka hanyar ma da za a bi na jika 2 ba ɗaya suke ba da ta jika. Da ka shigo cikin hili kan nuna wannan kati, za a nuna maka ga hanya nan ta 'yan girma da daraja a cikin wannan hili da za a wannan kokowa a gobe ya Allah kai mana rai. Bayan haka nan an ba ta tsaya ba, tacce dukkan wani sarmayi wanda ke takama da kai ne, wancan turbin da a can gabas da wanda a can adarta, shi ma wannan jika-jika ne za a biya ga dukkan wani sarmayi mai jin kanshi. Saboda haka an ba ta tsaya nan ba, tacce dukkan wani yaro ƙarami wanda bai wuce shekara 15 ba, shi kuma kuɗinsu dala 60-60 ne a nan wurin wanga ƙarhe wanda an ka keɓe, wanda addaga nan wanda da shi ake farawa. To ba a sa a ga wani babba nan sai dai yara ƙanana, kuma kar a ga yaro can cikin manya. Saboda haka duk yaron da ya taka wannan doka, to babu shakka sai dai can tahiyya mai nan. Dalilin haka aka ce a gaya muku dukkan wanda ke son ya shiga cikin wagga wasa jere kwana 3 ba sai ya koma yankan tike ba, to akwai tike jika 5 ne, marmakin ka biya jika 6 kwana 3 jika biyu biyu, to an yi rahusa jika 6 sai ka biya jika 5 ga wannan tike guda wanda da ka zo gwada shi na za kai ka wuce. Dalilin haka an ta ce a gaya muku dukkan wanda ya zo da niyya, to ana son a zo da niyya ta kware ba cikin rigima ba, a yi wasan nan lahiya, a ƙare ta lahiya, kuma baƙi su san sun zaka Nijar, kuma a yi ladabi da biyayya ga dukkan wani abu da hunka gani a cikin hili na halin kokowa. To Nijar ta gwada matsayin nan nata na 'yan ladabi da biyayya. Dukkan ƙasashe sun shaidi Nijar bisa ga zaman lahiya, bisa ga 'yan Nijar ba za su taɓa shiga cikin abin da ya zan koma bayan Nijar na ba, sai dai ci gaban Nijar. Dalilin haka an ba ta tsaya nan ba, ta ce dukkan wanda ya yi ladabi da biyayya, hakika shugaban ƙasa Bazoum yana tura mai godiya ga dukkan wanda a ɗan ƙasa mai saman zaman lahiya. To babu shakka Nijar tana maraba da waɗannan 'yan kallo. Allah ya sa a zo lahiya a koma lahiya, kuma Allah ya ba da ikon wannan kokowa Nijar ta samu nasara kanta kamar yadda kowane mahaluki ke ba da haske a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar Nijar. Assalamu alaikum, daga naku Mano Mai Dala'ilu ku gubce buzan ka tura muku wannan godiya da wannan sanarwa ta kuɗin tike na shiga. Gobe Allah kai bayan Juma'a za a fara shiga cikin hili. Kuɗin tike su ne na inda manya ke zama nan babban tirbin, shine an ka ƙayyade kuɗi jika 2, shine 2000 francs, jika 2 za a biya, shine da zabarmanci zangu taki, inda fanka ga buga ka haka yi kwana baka san ma ana kokowa ba. Ananin sanyi nan ne ake ba da jika 2. Can wancan tirbin na gabas da na gabas da na adarta su ne ake ba da jika-jika kuɗin shiga wajen samari. Amma nan wanda ke sa a ga shina ya shigo, to jika 2 ne kuɗin shiga. Sa'an nan nan bisa ga wanga ƙarhe nan ne aka yi ma yara rahusa, yara ƙanana su ne addala 60-60, shine da Faransai turasan furan, shine da Zabarmanci waidu. Za a shiga can inda yara ke zama, inda duk an ga wanda ya wuce da tsawo yanzu aka takasai.
Tun wurin shigowa za a gwada muku hanya wadda 'yan jaka bibibi ga biyawa, da hanya wanda 'yan jaka jaka ga biyawa, da hanya wanda 'yan dala 60 60 ga biyawa. Kenan tun nan yaro ya sa ai ƙarhi ne. Saboda haka anto daga can ministar ta ce kuɗin shiga jika 2 ne, amma wanda ke son na kwana 3 su ne 5000 francs, jika 5 ne kwana 3, ba sai ka koma yankan tike ba, marmakin jika 6 kwana 3 in za ka saye gaba ɗai jika 5 shine a ƙa'ida kuɗin shiga a cikin wannan kokowa da za a haɗawa ta gobe, wadda sai cikin dare ana yin ta. Kuma wanda duk ba shi da kwandison wannan marece na gobe, ya Allah ya gwada mana Juma'a, ka zo ka yi kallon kokowa inda 'yan Senegal suke da 'yan Nijar da 'yan Najeriya da 'yan Burkina da 'yan Cote d'Ivoire da 'yan Ghana da 'yan Togo da 'yan Benin za a haɗe. Nan ne za a shirin da 'yan Gambi da 'yan Gine Kwanakiri duka ana nan, kowa na nan na ta gwadin adon gidansu. Kuma 'yan Nijar kowane shi shigo walki na gargajiya wanda an kasa 'yan Nijar da shiya shine ake buƙata a cikin wannan kokowa da za a yi ta Tolak a nan cikin birnin Yamai ranar Ledisat ga wannan wata da muke ciki yau Lesezi. Kenan gobe Allah kai rai bayan Juma'a gar a baku labari.